Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na 21. Sai kuma maganar tata ta katse sannan ta tafi lu ta some a wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yanzu da gaske Amra ta mutu? Yanzu da gaske wannan gawar Amra ce? Wannan shi ne abin da mahaifiyar Anwar ta shiga maimaitawa. A can asibiti kuwa lokacin da likitoci suka duƙufa a kan Anwar, wasu na'urori aka shiga jona mishi ta kowane sashi na jikin nashi. Hanci da bakin shi kuma an jona na'urar taimakawa wajen numfashi ya daidaita. Likitoci ne sun fi ƙarfin biyar a kan shi. Kowa da abin da yake yi, manyansu da yaransu. Ƙoƙarin kowa shi ne bai wuce a taimaki rayuwar Anwar ɗin ba. Amma sai dai tun suna yin abin iya ƙarfinsu har suka fara galabaita. Anwar ko shurawa bai yi ba, nan fa hankalinsu ya ƙara ɗugunzuma suka fara tunanin ko ya mutu ne. Sai dai kuma ganin cewar jijiyar shi tana harbawa sannan ga na'urar da aka jona mishi tana yi, wannan shi ya tabbatar musu da cewar yana da rai. Wani abu suka ɗauko kamar iron sannan suka shiga danna mishi a jikin shi, ana sawa ana cirewa. Sai ya zabura kamar zai miƙe, duk sawa ɗaya sai ya zubar da shi. Da haka dai suka samu ya ɗan fara responding amma ba wani sosai ba. Ganin da suka yi numfashin ya fara daidaituwa ne suka ƙarasa komai sannan suka fita suka bar shi. Sai dai alamu sun nuna yana cikin halin tsaka mai wuya, halin ko a mutu ko a yi rai. A kowane lokaci zai iya tashi, sannan a kowane lokaci zai iya mutuwa. Duba da yadda zuciyar shi take bugawa da sauri da sauri. Lokacin da na koma makaranta, na tarar da Anisa da Afra a bakin hostel, fuskokinsu duk alamar tashin hankali ya bayyana. Ko kallon inda suke ban yi ba na fara ƙoƙarin shigewa cikin hostel ɗin. Sai dai da sauri Anisa ta tare ni tana ce min ina Amra. Wani malalacin kallo na wurga mata sannan na juyo na dube su kafin na fara magana. Wace ce Amra a wajenku? A ina kuka san ta? Mece ce alaƙar ku da ita da har za ku tambaye ta? Lalle na yarda cewar ba ku da kunya, wallahi ko kaɗan. Anisa, har kina da bakin da za ki tsaya a gabana kina tambaya ta ina Amra cikin nuna damuwa? Matar da a da, a yanzu, ko da mutuwa ta yi ku ne sila ko tantama ba na yi. Idan ba ku sani ba ku sani, Amra ta bar muku cikin makarantar nan, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Anisa, Afra, Azra, wallahi ba za ku gama da duniya lafiya ba. Wallahi wallahi mutuwarku sai ta zama abar kallo. Na rantse da Allah rayuwarku sai ta wulaƙanta fiye da yacce ta Amra ta wulaƙanta. Domin kuwa ita a duniya ne kawai ta wulaƙanta, na tabbata a lahira za ta samu kyakkyawan sakamako. Amma ku kuwa ina tausayin ku a nan duniya da kuma abin da za ku tarar a lahira. Ɗan shiru ne tare da sanya hannuna na goge hawayen da suka zubo min sannan na tako a hankali na ƙaraso har gabansu. Na kalle su ido cikin ido bayan na sako wani murmushi mai cike da ma'anoni. Sannan na ci gaba da magana. Albishirinku. Amra ta bani saƙo ta ce na sanar da ku tana nan dawowa gare ku. Ku tsoraci haɗuwarku da ita a karo na biyu, domin kuwa haɗuwa ce da ba za ta yi kyau ba. Haɗuwa ce tsakanin maƙiya guda huɗu. Kallo ɗaya za ka yi wa su Anisa ka fahimci zallar tashin hankalin da yake shimfiɗe a kan fuskokinsu sakamakon jin abin da na faɗa ɗin, domin kuwa ko da wasa Afra da Anisa ba su taɓa tunanin cewa na san abin da suka aikata ɗin ba, in ka cire Azra. Wani tashin hankali da ya faru da su Usman a lokacin da suka je suka sanar a masallaci mutuwar Amra, shi ne limamin masallacin ya dubi ƙwayar idon Usman ido cikin ido. Sannan ya ce mishi sam su ba za su sallaci gawar fasika ba wacce ta nesanta kanta daga rahamar Ubangiji. Don haka su ma kama hanya tun wuri su bar wajen. Ai daman sun san cewa Allah ba zai taɓa barin Amra ba, domin kuwa ba zai taɓa barin ana ɓarna a doron ƙasa ba. Har da siffarta, Amra da 'yan wuta, baƙaƙen maganganu dai haka wannan limami ya yi ta sukar Amra da su. Har da Malam Kabiru, daman shi wannan limamin mai suna Malam Ɗalha abokin Malam Kabiru ne. Ba wanda bai san irin amintar da ke tsakaninsu ba, domin kuwa tun amintar yarinta ne, amma kuma a lokacin da wannan abin ya samu Amra shi ne mutum na farko da ya fara sukar Malam Kabiru. Har ya juya mishi baya, sannan ya dinga bi wajen mutane yana ƙara ɓata Malam Kabiru ɗin. Da haka ya yi nasarar cusa tsanar Malam Kabiru da kuma ahalin shi a zukatan mutanen garin. Shi daman yana nuna wa Malam Kabiru so ne kawai a baki, amma a zuciyar shi ba shi da wani buri Da ya wuce ya ga ya samu abin da zai durƙushe da sunan Malam Kabiru ɗin ƙasa, ta yadda kowa zai juya mishi baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da Usman yake a faɗin duniya bai taɓa haɗuwa da cin fuska da kuma cin mutunci irin wannan ba. Wannan wani irin tashin hankali ne? Daman haka duniya ta zama? Usman ɗin ya faɗa yana mai dafa kanshi da ya ji yana barazanar tsage mishi. Tsananin takaici da baƙin cikin maganganun Malam Ɗalha ɗin ne suka sanya Usman ɗin fara ganin wani dishi-dishi. Duk irin dauriyar da Usman ɗin ya so ya yi a wannan karon abin ya gagara. Wasu hawaye ne masu zafi suka fara zarya a kan kuncin nashi. Gilmawar wasu taurari ya gani a idon nashi kafin kuma daga bisani ya tafi lu zai faɗi. Cikin sauri wannan mutumin da suka zo tare ya tare shi, ganin yana shirin kaiwa ƙasa. Kiran sunan shi mutumin ya shiga yi amma ina, Usman bai san yana yi ba. Ga shi dai idon shi biyu yana numfashi yana komai, amma kuma ya buɗi baki ya yi magana ya kasa. Haka dai da taimakon wannan mutumin ya kama shi suka nufi hanyar komawa gida. Wani sabon tashin hankali na biyu da suka je suka tarar a gidan shi ne, sun isa suka samu labari mummuna game da Yaya Hisham, inda ake sanar da su cewar an ga wata mota ta taka shi a bakin titi inda ko shurawa bai yi ba, sai kuma mai motar da ya buge shi ɗin ya tsere bai tsaya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gawa biyu a cikin gida ɗaya a lokaci guda. Tsayawa kwatanta muku irin tashin hankalin da wannan ahalin suka shiga ɓata lokaci ne, domin kuwa Gwaggo Sa'adatu haka ta dinga suma tana farfaɗowa, da an zuba mata ruwa da ta farfaɗo za ta sake yankar jiki ta suma. Ba wanda ya san adadin suman da ta yi. Kaf cikinsu daga Umar har Usman ba wani mai ƙarfin hali, kowanne ka gan shi kuka yake wiwi kamar ransa zai fita. Nazir kuwa da mahaifiyarsu gaba ɗaya su ma sai da suka shiga tashin hankali, har sai da suka yi hawaye saboda tausayin wannan ahalin. Ita kam mahaifiyar Anwar ji ta yi duniyar ma gaba ɗaya ta ishe ta, wannan wace kalar mummunar ƙaddara ce? Da ƙyar dai aka samu wasu tsirarun mutane da ba su fi a ƙirga ba a cikin garin suka zo aka gyara gawar Hisham da ta Amra, aka fara shirin sallatar su. Duk wannan abin da yake faruwa Malam Kabiru yana kwance a cikin ɗaki, yana jin komai. Wasu hawaye ne masu zafi kawai suke zarya a kuncin shi. Dab da ana shirin fita da gawar su Amra ɗin ne aka ga Malam Kabiru ya fito daga cikin ɗakin da yake kwance ɗin, kamar ba shi ne ya taɓa wata jinya ba. Sannan a hankali ya nufo wajen da gawar take lulluɓe a cikin likkafani. Tsugunnawa ya yi daidai saitin fuskarta sannan ya buɗe fuskar a hankali. Ya buɗe baki ya fara magana cikin rawar murya. Ubangiji Allah ka ji ƙan wannan baiwa taka, ya Allah ka sa ta yi kyakkyawan ƙarshe. Allah na san wace ce 'yata Amra, na kuma san abin da za ta yi da wanda ba za ta yi ba. Ya Rabbis samawati wal ardi ka yafe mata duk wani abu da ta taɓa aikatawa sananne da kuma ɓoyayye. Allah ka haɗa ta da mala'ikun rahama. Allah ka faɗaɗa mata kabarinta ka yalwata mata shi. Amra ina miki kyakkyawan zato da samun rahamar Allah. Domin kuwa ni na daɗe da sanin cewa ba ki aikata wannan mummunan abin da aka ce kin aikata ba. Na sani wallahi 'yata Amra ba za ta taɓa aikata haka ba. Ina ma a ce kina duniya Amra. Ina ma a ce sai da muka yi ganawar ƙarshe kafin kika tafi. Amma ina ƙaddara ta riga fata. Amra insha Allah maƙiyanki sai sun kunyata a idon duniya. Insha Allah nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani na san gaskiya za ta yi halinta. A lokacin da kowa zai so ina ma kina da rai, gaskiya ta yi halinta. Wasu kuwa kuka za su dinga yi da idanuwansu suna so su nemi yafiyarki amma lokaci ya ƙure musu. Daga haka ya dakata da maganar da yake ɗin sannan ya tashi ya nufi inda gawar Hisham take, shi ma addu'a ya masa sannan ya ce a zo a ɗauke a je a sallace su. Duk wanda yake wajen sai da jikin shi ya yi sanyi da jin maganganun Malam Kabiru ɗin, wasu kuwa har sun fara zubar da hawaye. Daman gidan har ya fara cika da mata da yawa sun zo gulma ne, da kuma ganin irin mutuwar wulaƙanci da Amra ta yi, a cewarsu, sai kuma ga shi labari ya sha bamban, domin kuwa abin da suka yi zato ɗin ba haka ba ne. Sanda aka zo fita da gawar su Hisham da Amra, Gwaggo Sa'adatu sai da aka riƙe ta domin kuwa wasu abubuwa ta dinga yi, tana fisge-fisge kamar hauka sabon kamu. A haka aka fita da su aka je aka sallace su, sannan aka miƙa su gidansu na gaskiya.
Malam Kabiru da kanshi ya sanya gawar Amra a cikin kabari, sannan ya ɗaga hannu sama ya shiga kwararo mata addu'a. Bayan ya gama ne aka binne ta, sannan aka binne gawar Hisham ma daga gefen kabarin Amra. Lokacin da aka dawo daga binne gawar su Amra ɗin, gidan nasu tuni ya daɗe da cika, aka shiga zaman makoki, wanda rabi gulma ce da munafurci ya kawo su. Yau kwana 3 da mutuwar Amra, kuma har zuwa yanzu ban san da labarin mutuwar ba. Abin da na sani kawai shi ne tun da Amra ta tafi gida ba na samun wayarta, ga shi idan na kira wayar Anwar ma ba ta shiga. Haka 'yan gidan su Amra ɗin ma, kasancewar duk 'yan gidansu ina da namba ɗin wayarsu. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga min hankali ya yi ba, ya kuma sanya ni na shiga ruɗani. Sai dai na yanke shawarar kawai muna samun hutu idan mun gama exam zan shirya na je har garin Giwa ɗin na gano a wane hali Amra ɗin take ciki. Kasancewar saura sati guda mu fara exams. Sai dai cikin 'yan kwanaki biyun nan tun bayan tafiyar Amra ɗin ina yawan jin faɗuwar gaba da ban san ta maye ba. Sannan kullum idan na kwanta bacci sai na yi mafarki da Amra a cikin wani kogon rami, sanye da farin mayafi. Amma da zarar na yi ƙoƙarin yi mata magana sai in neme ta in rasa, ko kuma na farka. A ranar da ta cika kwana na 3 da rasuwa ne na yi mafarki da ita inda har ta min magana. Sai dai abu ɗaya ta faɗa min na neme ta na rasa, shi ne ta sanar da ni cewar na sanar wa su Azra lokacin ɗaukar fansa ya yi. Ban sanar da su mafarkin ba domin kuwa tsakanina da su zuwa yanzu sai dai ido, domin kuwa tunin na fita a harkarsu. Duk yacce suka so su shiga harkata hakan ba ya yiwuwa, domin ba sa samun fuskar hakan. Harkar gabana kawai nake yi, na fita a tasu harkar. Yau tun da wuri na dawo ɗaki na kwanta sakamakon kaina da yake min ciwo sosai. Ban daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ni. Su Azra sai wajen ƙarfe 12 suka shigo ɗakin. Sun tsaya group discussion sakamakon lokacin exam ɗinmu ya kusa. Azra ba ta kwanta da wuri ba har ƙarfe 1, inda ta tsaya kallo a system ɗinta. Daman ba ta cika kwanciya bacci da wuri ba, duk muna riga ta yin barci. Kallo take gaba ɗaya hankalinta ya tafi zuwa cikin system ɗin. Ji ta yi kamar ƙarar abu ya gifta ta gefen kunnenta. A hankali ta waiga sai dai ba ta ga komai ba. Juyowa ta yi da niyyar ci gaba da kallon, sai dai abin mamaki shi ne, system ɗin tata ta gani tana yawo a saman ɗakin. Ba ta gama kallon wannan abin tashin hankalin ba ta fara jin wata irin iska mai ƙarfi ta fara tashi a cikin ɗakin, inda ta shiga rufe ƙofa da windunan cikin ɗakin, tana buɗe su da ƙarfi. A lokaci guda kuma wutar ɗakin ma ta fara wata irin fafarniya tana kashe kanta tana kunnawa. Wani irin kuka ne kuma mai matuƙar ban tsoro ya karaɗe cikin ɗakin, sannan kuma aka shiga ƙyaƙyita wata irin dariya marar daɗin ji. Wata zufa ce ta shiga karyo wa Azra a kowane sashi na jikinta. Tsoro, firgici haɗe da tashin hankali ne suka dirar mata. Fara ja da baya ta yi inda ta fara ƙoƙarin miƙa hannunta don ta tayar da su Afra. Sai dai ba shiri ta yi saurin janye hannun nata, tare da sakin ihu a lokacin da ya sauka a jikin Afra ɗin. Sakamakon wasu irin ƙayoyi da ta ji sun caki hannun nata. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi an ɗaga ta sama cak an fara hajijiya da ita a cikin ɗakin, inda aka shiga gwara kanta ta kowane kusurwar ɗakin. Ihu Azra ta shiga yi tana ƙwala kiran sunan su Afra, amma ina ba wanda ya san tana yi, balle ta sa ran za a ƙwace ta. Sai da aka gama galabaitar da ita kafin aka yi jifa da ita ta faɗi can gefe guda, tana mayar da numfashin wahala. Sai dai har zuwa wannan lokacin iska da kuma wutar ɗakin ba su tsaya ba, ga wannan kuka da dariyar yana nan ba a daina ba. Azra kuwa wata irin azaba take ji a kowane irin sashi na jikinta, kamar ana zuba mata ruwan dalma. Wani ihu ta shiga yi tana birgima a ƙasa saboda tsananin azabar da take ji ɗin. Can zuwa wani lokaci wutar ɗakin ta tsayar da kanta kafin kuma komai ya tsaya. Ita ma kuma Azra ta daina jin wannan azabar. A hankali Azra ta shiga buɗe idanuwanta, sai dai abin da ta yi tozali da shi ɗin ne ya sanya ta sakin wata ƙara, a lokaci guda kuma wani fitsari ya shiga biyowa ta tsakanin cinyoyinta, sai kuma ta tafi lu ta some a wajen, saboda tsananin razanar da ta yi.
Ba komai Azra ta yi arba da shi ba da ya tsorata ta face Amra da ta gani a tsaye a cikin fararen kayan da suka ɓaci gabaɗaya da jini. Harshenta ya zazzago, ga idanuwanta da yake zubar da hawayen jini. Takowa Amra ta fara yi har ta ƙaraso kan Azra ɗin. To masu saurare, bari mu dakata a.